Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hajiya Fatima matar Mukutar ta haifi ɗa namiji mai suna Ahmad. Bayan shekara guda ta kuma samun ciki. Bata so ba, amma dole ta hakura saboda Alhaji Mukutar yana son abin shi. Haka ya ɗauki Ahmad ya ba wa umman su ta ci gaba da riƙon shi. Bayan wata 9 ta kuma haifo ɗanta namiji mai suna Abubakar, suna kiran shi da Naufal. Sati 2 da haihuwarta Allah ya azurta Alhaji Ibrahim da samun ƙaruwa da ɗa namiji wanda suka sanya masa suna Jamal. Sun raini 'ya'yansu cikin ƙauna da soyayya, sun ba su tarbiyya sosai domin kuɗinsu bai hana tsayawa bisa tarbiyyar yaransu ba. Bayan shekara 2 Hajiya Fatima ta haifo 'ya mace, suka sanya mata Asma'u, suna kiranta da Husna. Ta ɓangaren Hajiya Sadiya, ita bata ƙara haihuwa ba, tana riƙe da ɗanta Jamal. Alhaji Mukutar ya riƙe mukamin kwamishina har kujera uku. Soyayyar da ya samu wurin mutane sa ya fito takarar gwamna. Cikin ikon Allah, Allah ya sa ya samu. Ta ɓangaren Ibrahim, shi ma yana ta samun mukamai a wurin aikinsa, dukiyar sai haɓaka take ta ko'ina. Alhaji Mukutar ya ƙara aure da 'yar wani hamshakin mai kuɗi a garin Kano. 'Yar Alhaji Buba Mai Naira, ita ce 'yarsa tilo guda ɗaya mai suna Maryam. An yi biki sosai na manyan mutane. Alhaji Mukutar ya tare da ita a gidansa na gwamnati. Gida ɗaya ya haɗa su da Hajiya Fatima, suna zaune zaman lafiya ba tashin hankali. Bayan shekara 4 yana kujerar gwamna, Hajiya Maryam ta haifi 'yarta mace katuwa. Ga kyau, suka sanya mata suna Basma. Basma ta taso cikin gata da soyayya iyayenta. Yaya Ahmad yana son ta sosai, tun tana karama suka shaku sosai. Ba ta shiri da Yaya Naufal. Antu suna kuwa duk inda za ta suna tare. Tun tana karama ta koma hannun Hajiya Fatima, nono kawai ke kai ta gun mominta. Ita ma Hajiya Sadiya ta ƙara haihuwar ya mace, aka sanya mata Amina. Suna kiranta da Mina. Tsakaninsu wata 2 ne tsakanin haihuwar Basma da Mina. Ya Ahmad da Yaya Naufal kusan tare suka wuce ƙasar Malaysia karatu. Ya Ahmad yana karanta medicine, Yaya Naufal yana karanta biochemistry. A lokacin Anti Husna tana secondary school, Basma kuma tana firamare. Hajiya Fatima wadda suke kira da Ammi ta gama sangarta ta, duk wani rashin ji ta iya shi. Ga tsokanar faɗa a makaranta, duk wata kiriniya tare suke yi da Mina, da yake makarantar su ɗaya. A da tafa suka kare firamare saboda kai ƙararsu da ake yi. Kasantuwar iyayensu manya ne shi yasa ba a kore su ba. Hajiya Maryam ta ƙara haihuwar yara maza 'yan biyu, Anwar da Na'im. An yi shagali sosai da haihuwarsu. Basma kuwa murna har kunne. Sau tari Hajiya Maryam wadda suke kira da Momi ba ta ragawa Basma. Tete mata faɗa. Hakan yasa Basma ba ta kwana ɓangaren ta sai wurin Ammi, saboda Ammi na kula da ita, ba ta son ɓacin ranta. An daura wa Anti Husna aure da Jabir ɗan sanata, sun haɗa a makarantar ABU Zaria inda ta fara karatu. An daura auren tana ci gaba da zuwa makarantar ta. A wannan shagalin bikin ne aka yi taron da ba a taɓa yi ba. Mutanen Gombe, Maiduguri, Kano duk sun hallara. Matar sarkin Kano yaya Ammi Hajiya Murja ta zo bikin, wanda ta taho da ‘yarta mace sa'ar su Husna mai suna Halima, suna ci mata Lima. Tun daga nan su wasu ma aka samu kawa. Da za su tafi Lima ta kafe sai ta zauna wurin Ammi. Haka mahaifiyar ta barta, mai martaba Sarki Abdullah ya amince Lima ta zauna wurin Ammi domin ya san gidan gwamna Mukutar Bulama akwai tarbiyya sosai. Abdullahi shine ya gaji sarautar gidansu bayan rasuwar babansu. Yaya ne ga Hajiya Fatima, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Yana da mata biyu, Hajiya Sa'a ita ce uwar gida. Tana da yara biyu maza, Adam shine babba, sai Shirem. Sai amarya Murja, ‘yarta guda ɗaya ita ce Lima. Sun ɗaura son duniya sun azawa Lima. Kowa na dangi yana son ta tun tana karama ta taso cikin sarauta. Gimbiya Lima ya ga Sarki Abdullah. Hajiya Sa'a mace ce ‘yar ƙarya da son duniya. Ta shige wa Hajiya Maryam momin Basma, amma momi ta ki sake mata saboda halayyarsu bata zo ɗaya ba. Hajiya Sa'a ba sa shiri sam da Ami, wato ƙanwar mijinta. Hakan ya sa momi ta ki sakin jiki da ita. Hajiya Sa'a ta sangarta Shirem da gata.
Ta ɗora son duniya ta bai saboda tana ganin shine zai gaji kujerar babansu. Shi yasa tun yana ƙarami take kiran shi da Prince. Hakan yana mishi daɗi sosai. Adam shi kuwa mutum ne salihi, bai da hayaniya. Hakan yasa tasu bata zo ɗaya da Hajiya Murja ba. Shiram yana America yana karatun engineering, shi ko Adam Madina ya tafi karatunsa a ɓangaren Islamic Studies. Basma, Mina, Lima duk makaranta ɗaya suka yi sakandare. A faɗin Ami suka tare domin Ami ita ba ta kwaɓar su. Mina ta kwaso kayanta ta dawo gidansu Basma gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim baban Mina ya samu ci gaba sosai wanda ya ta samun ƙarin girma a wurin aikin shi. Ya tura Yaya Jamal karatu inda Siyaya Ahmad suke ƙasar Malaysia yana karanta business admin. Gwamna Muktar Bukar Bulama ya sauka kan kujerar gwamna bayan shekara 8 da ya shafe a kai. Ya ƙara samun kujerar sanata wanda ya wuce Abuja, sai Wike ne ke dawowa gida Kaduna. Dukiyarsu ta gado sai haɓaka take yi. Sai Yaya Ahmad sun gama karatunsu gaba ɗaya duk sun dawo. Yaya Ahmad ya fara aiki a babban asibitin da ke garin Abuja. Yaya Nafal kuma ya karɓi kasuwancin abbansu ya ci gaba da juyawa. Yaya Jamal ma dukiyar dadinsa ya ci gaba da riƙewa. Ta ɓangaren mutanen Kano kuwa, Yarima Adam ya dawo ya fara lecturing a BUK. Shi kuma Shirin bai riga ya kammala masters ɗin shi ba. Su Basma an zama 'yan mata, sun gama secondary school, yanzu suna Ingila suna karatu. Basma na karantar microbiological, Lima tana karanta pharmacy, Mina kuma tana karanta law. Tunda suka koma Ingila rayuwarsu ta ƙara sauyawa. Sun haɗu da 'ya'yan Turawa da kuma 'yan ƙasashe daban-daban. Basma tunda ta soma karatu sai ta nutsu ta zama mara son magana, amma fa akwai tsiwa in aka taɓo ta. Mina kuma akwai shegen surutu, Lima kuma akwai ji da kai da ƙasaita ta sarauta. Sun yi farin jini sosai saboda suna da ƙoƙari sosai. Mina ta haɗu da wata 'yar ajinsu ta koya mata zuwa club. Abu kamar wasa, Mina in bata je club ba, bata jin daɗi. Tun su Lima na mata ƙorafin ta daina zuwa har ta ja ra'ayin Lima ta fara zuwa. Abu na farko da suka koya shine Mina ta shiga group ɗin 'yan shaye-shaye. Tun bata iya ba har ta ƙware sosai wajen zuƙar sigari da shan ƙwayoyi. Lima kuma mace ce mai yawan sha'awa. In Mina ta za cikin group ɗinsu sai ta kasa sakewa, haka har ta haɗu da Jalal suka fara soyayyar su. Tun ba ta sakewa har ta sake da shi, Jalal ya fara fita da ita yawo. Kullum sai sun fita. A hankali ya ta jan ra'ayinta gare shi tun tana ƙin amince mishi har ta bashi kai bori ya hau. Tun daga nan suka ɗinke da Jalal, ya maida ita tamkar matar shi. Shine mutum na farko da ya fara sanin ta. A hankali Lima ta raba shi da duk 'yan matan shi. Basma kullum cikin yi musu nasiha take akan sun gurɓata tarbiyyar da iyayen suka yi masu, amma sun ƙi su gyara. Mina takan yi murmushi ta ce, "Ke ba za ki gane ba. Me amfanin zuwa mu ƙasar waje ba mu waye ba? Ai wannan ita ce wayewar. Kin gani shaye-shaye kawai nake yi. Ita kuwa Lima Jalal take harka. Kin ga ta samu abin da zuciyar take so." Basma takan yi tsaki ta ce, "Allah ya kyauta." Murmushi Lima ta yi ta ce, "Ki shirya, yau za mu je club da ke, Allah za ki ji daɗin wurin sosai." Basma ta ce, "Kun dame ni da zancen zuwa club ɗin nan. Yau dai za ni ga abin da ake yi a gun, shikenan kun yi farin ciki ko?" Cikin farin ciki suka ce, "Wow, mun yi murna, ke ma za ki shigo sabuwar rayuwa, ki huta da rayuwar duhun kai." Sun je club gaba ɗayansu, yanda Basma ta ga wurin sai ya sanya ta farin ciki. Musamman da ta ga 'yan rawa sai hakan ya kwanta mata a rai. Dan a duniya Basma tana son rawa. Kawai sai ta miƙe ta nufi wurin rawa ta hau. Cike da mamaki mutane suka bi ta da kallo. Ji ta yi kafarta ta kasa ɗaukar ta don gani ta ido ya mata yawa ba za ta iya ba. Su Mina ne suka fara kiranta. "Ki yi rawa mana bestie, ki fara." Nan kowa ya fara ihu suna mata kirari domin ta fara. Nan kanta ya ɗau caji wani ƙarfi da dakewa sai ta fara rawa cikin salo na ban mamaki. Wurin ko ya kaure da ihu don ta yi matuƙar burge su. Ba wanda ya tsammanin ta iya rawa haka. Hatta su Lima sun sha mamaki. Na aka fara mata yayyafin kuɗi kan basu mai ƙara ƙato. Sai da ta yi sosai sannan ta sauko. Ko da ta samu guri ta zauna sai mai wurin ya kawo mata kuɗin da ta samu. Buɗe bakinta ta ce ya bar shi. Murna sosai ya yi, ya mata godiya. Tun daga wannan rana Basma ta fara zuwa club, burinta bai wuce ta je ta yi rawa a yi mata ihu da tafi ba. Musamman ta shiga makarantar koyon rawa. Babu irin wadda bata koya ba, har ta Larabawa duk ta iya.
An shirya gagarumar gasa ta rawa a ƙasar Ingila. Basma na ɗaya daga cikin masu fafatawa. In ta dawo daga school babu abin da take sai gwajin rawa. Silima suke ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ranar taro ƙaton hall cike yake makil da mutane maza da mata. Kowanne yana mazaunin shiga kuma masu tantance rawar daga gefe. Zaune suke akan kujeru na alfarma, ga dogon tebur a gabansu an ɗora kayan motsa baki da kuma abin sha. Masu fafata gasar su 50 ne. A ciki ake son a fidda zakara guda ɗaya wadda aka tanadi makudan kuɗi da na mota, sai kuma hular queen ta rawa ga wadda ta ci, sai na biyu da na uku kyautar kuɗi. Gasar maza da mata ne, ganin yawansu da Basma tai sai zuciyar da ta tsinke ta karaya. Gani take ba za ta ci ba. Jere suke akan layi, wannan na bin wannan. Sun sayi riga top mai dogon hannu sai kuma wando dogon fensil. Ya matse jikinsu, rigar ta kama su daga sama zuwa ciki, ƙasan kuma ya buɗe, tsayinta ya kawo rabin cinya. Wasu sun sanya hula a kai, wasu kuma sun baje gashinsu a baya. Rigar Basma ta yi mata kyau, ta dunkule gashinta ta sanya hula. Ba wani makeup a fuskarta amma ta yi kyau sosai. Basma ita ce ta 16 a cikin jerin layin. Ɗaya bayan ɗaya suke fitowa suna gwada rawarsu. Alƙalai suna duba tare da rubuta makin. ‘Yan kallo kuma suna ihu in rawar ta yi musu kyau ga masu gwajin. A haka layi ya zo kan Basma, cikin salo da ƙwarewa ta fara rawa mai ban sha'awa. A hankali take komai cikin natsuwa. Tana lauya sassan jikinta tamkar roba. Ta ɗauki tsayin minti 20 tana rawa. Nan fa hall ɗin ya kaure da ihu. Da alama dai rawar ta burge su. Alƙalai suka dakatar da ita suka ce ta tafi. Na gaba ya zo shi ma ya nuna tashin rawar. Da haka aka gama tantance rawar su 50. Daga cikin alƙalai wani ya miƙe cikin harshen Turanci ya ce za su cire mutane 10 daga cikinsu domin fafatawa ta ƙarshe. Washe gari za su yi rawa, a cikinsu za a tantance mutum na farko da na biyu har zuwa na uku da sauran numbers. Nan fa hall ɗin ya yi tsit ana son jin su waye za su shiga gasa ta ƙarshe. An fara kiran mutum na farko, da haka har aka je kan mutum na tara. Basma bata ji sunanta ba sai ta saddakar da ta rasa gasar. Wanda ba su ji sunansu ba sai kuka, wasu kuma damuwa ta bayyana a fuskokinsu. Basma bata ankara ba ta ji an kira sunanta Basma MB a ta 10, da yake da haka ta yi rijista da sunanta Basma MB saboda ba saja kuma ita ba 'yar ƙasar ba ce. Ai hall sai ya kaure da ihunsu. Salima da Mina da sauran mutane suka taya su ihun, da haka aka tashi taro ya watse. Washe gari hall ya cika makil da mutane fiye da na jiya. Nan ma kowa ya samu guri ya zauna. Yau shigar da su Basma suka yi kusan irin na jiya ne, sai dai an sauya launin kalar kayan da suka sa jiya. Alƙalai suka baza ido, na farko ya fito ya fara fafatawa har aka kai na biyar. Daga nan sai aka tafi hutun takaitaccen lokaci. Bayan an dawo aka ɗora har zuwa na ƙarshe. Basma ta fito, nan ta soma kafa tarihi domin rawarta ta yau ta sha bamban da ta jiya. Basma ta dage iya iyawarta sai baza rawa take tamkar ba ita ba. In ba kai mata kallon tsabba ba za ka shaida Basma ba ce, domin ta yi shiga ta ɓadda kama. Sai da ta rawa sosai sannan aka dakatar da ita. Alƙalai sun fita a hall sun je haɗa makin, sai da suka bata kimanin rawa rabin awa sannan suka dawo suka hau high table suka zauna. Sun fara faɗar sakamako daga na 10 ne har suka zo kan na shida, ya rage saura mutum huɗu, Basma na ciki. A haka har suka faɗi na huɗu da na uku, saura Basma da wata 'yar ƙasar Ingila. Sai aka tafi hutun rabin sa'a, nan fa ƙawayensu Basma suka rufe ta da murna. Addu'a suke Allah ya sa ita ce mai nasara. Burin Basma ko na biyu ta zo za ta yi farin ciki tunda dai ta kafa tarihi a fagen rawa. Ko da aka dawo daga hutun takaitaccen rabin lokaci, hall ɗin ya yi shiru ana jiran a ji wacce ta yi winning. Mai faɗan sakamako sai da ya shiru minti 5 kafin ya furta first position. Basma MB, ke ce kika yi nasara. Ɗaya kuma ta zama na biyu. Hall ɗin nan ya kaure da kowa, nan take aka ɗora Basma hular queen. Wannan dalilin ne yasa Basma take amsa sunan Queen Basma. Sun yi hotuna kala-kala ta gidan TV na ƙasar sun nuna ta a gasar. Taro ya watse, su Mina cike da farin ciki suke. Kana ganin su kasan yau suna cikin murna. Har gidan da suke zama aka kai wa Basma motarta da kuma kuɗin da ta samu. Tun daga wannan lokacin Salima suke fankama da ɗaga kai. Domin ɗaga kai da ya ƙaru, Basma ko sunanta Sai da ya shiga cikin ƙasar Ingila sosai, kowa na son ta, har wani respect ɗinta ake yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.